Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 73. Wallahi yallaɓai babu rainin wayo a maganata. Kai ma ka san ba zan yi hakan a gare ka ba. Na je na samu ni ma ta sallame ta. Kuma shi Awwab ɗin ne ya je ya saka ta yin hakan. Wani shegen ashariya yallaɓai ya kutuntuma. Sai kuma ya miƙe zaram yana kai ma senta tebul duka. Har sai da Hajiya ƙarama ta zabura tana ƙanƙame jikinta. Sai kuma ya juyo a fusace yana nuna ta da yatsa. Idan har na samu matsala a aikina saboda ke, na rantse da Allah sai na koya miki hankali. Sosai hankalinta ya tashi, don ta san mugun nan komai zai iya aikatawa a kan buƙatarsa, amma ba komai lokacinsa ne. Za ta bi sa yadda yake so, gaba kaɗan za ta yi maganinsa ai ita ma, don ta gama shirinta a kansa tun shekarun baya. Murya ta sauke cikin nuna tsorata ta furta, "Ka yi haƙuri na yi kuskure, amma na samo hanyar gyara kuskuren nawa. Na tabbatar ba zai kai ta ko'ina ba sai gida. Ko da yake na ma bincika an tabbatar min suna gidan. A wannan karon zan nuna abin da ya faru ina jin tausayinta na dawo da ita sashena. Ko kuma na nuna zan share mata kukanta a kan abin da ya faru, ta hanyar nema mata makaranta ta ci gaba. Daga nan sai mu san abin da ya dace. Ka ga mun ma samu sauƙi." Shiru ya ɗan yi alamar nazarin maganarta. Sai kuma ya kai zaune yana mai jinjina kai. Hakan ma ya yi, sai dai ina mai gargaɗar ki ki kiyaye. Don ba na buƙatar wata matsala kuma. Insha Allahu babu abin da zai faru. Shi mai bincike a kan tan ya dawo ne? Zuwa jibi ne ƙarshen kwanakin da ya ɗiba min, don ko jiya mun yi waya da shi. Ya kuma tabbatar min da aikin na tafiya yadda zan yi farin ciki. Ita ma murmushin ta saki, duk da ba haka ta so ba, don a nata ɓangaren ta sa ita ma a bincika mata wace ce Samra ɗin. Gaba ɗaya ganin 'yan uwana ya wanke min duk wata damuwata. Hirarmu muke cike da farin ciki, suna ba ni labarin cakwakiyar gidan Abba ta yanzu da amaryarsa, tare da yadda auren Baby ya kasance. Sun dai baro ana jiran miji ya zo ya ɗauke ta. Matsa ma Yaya Musaddiƙ na ya kira min Anty Zakiyya. Daga nan fa muka yi ta gaisawa da mutane har da amaryar Abba, da kawai na ji matuƙar ƙaunarta. Daga ƙarshe jikina ya yi sanyi jin batun zuwan mijin Baby yanzu babu jimawa, da yadda tafiyar ta kasance. Mun ci gaba da jimanta abin bayan katse wayar. A haka lokacin sallar la'asar ya riske mu. Ina tunanin yadda za su fita sallah sai ga guard ɗinsa ya zo ya ce su zo bas ya ce ya kai su su yi sallah. Kafin su dawo ni ma na yi tawa. Na sake gyara sashin na je kuma na gano Ummi. A lokacin nake ce wa Mama Balki ta zo su gaisa da baƙin da ya ce. Ta ce tana zuwa idan ta kammala abin da take yi. Har ta ba ni abinci na kai musu. Duk da sun ci sun ƙoshi don a can inda aka fara sauke su sun ce sun ci abinci. Nan ma kuma da Hayatu ya rako su da kayayyakin ciye-ciye su ma muka yi ta ci muna hira. Sai da na ɗauka musu abincin, sake zaman hirar muka yi. Don ji nake yi kamar mu dawwama a haka. Ko da suɓutar baki ban sanar musu komai da ya shafi gidan nan ba. Hirar abin da ya shafe mu kawai muke yi, hankalinmu kwance. Hatta zancen alaƙar Mama Balki da nake zargi da Baba ban gaya musu ba. Shi ya sa ma na matsu ta zo su gaisa. Don duk wanda ya san mahaifinmu ya kalli Yaya Musaddiƙ ya san suna matuƙar kama, musamman yanzu da yake sake girma kamannin na sake fitowa sosai. Wajen ƙarfe 5 ina shirin zuwa na sake ganin Ummi, daga nan ne kiran Mama, sai ga shi ya dawo. Sannu da zuwa su Yaya suka shiga yi masa da gaida shi. Ganin haka ya sa ni ma na gaishe shi ba tare da na yarda na kalle sa ba. Sai dai shi ina jin idanuwansa na yawo a jikina, don haka ma na ƙi kallon nasa. Ciki ya shige yana faɗa musu bari ya ɗan watsa ruwa. Suka yi masa fatan fitowa lafiya.
Na gyara zama zan ci gaba da hirata Yaya Musaddiƙ ya harare ni, tare da min nuni da ƙofar da ya bi. Baki na tura cikin shagwaɓa na ce, "Kai Yaya, me kuma zan yi?" Sosai yake kallo na fuska a tsuke. "O ki ce karatun Mom ke ma kin ɗauka kenan." Da sauri na shiga girgiza masa kai. "Wallahi Yaya a'a. Ina fa, a'a, tun da gashi na gani da idona. Abba yakan dawo gida bai ishi Mom kallo ba. Ke ma ga mijinki ya dawo ko kallon inda yake ba ki yi ba. Abba yakan dawo gida Mom ba ta ba shi ruwa ba, ya shige ya yi hidimarsa. Ke ma kuma ga shi mijinki ya dawo babu ruwa babu abinci. Maimakon ki bi shi ki ji yaya ya dawo, meye matsalarsa, kin gyara zama ke ga mai 'yan uwa sun zo ko? Haka kike so mu ma idan mun yi aure matanmu suna mana?" Da sauri na sake girgiza masa kai idanuwana na cika da ƙwalla. Ya ce, "Ok to a yi maza a tashi. Haba Kandalata, ina Islamiyyar ya tafi? Mu kin ba mu mun ci mun ƙoshi 'yan uwanki shi da ke wahalar nema ko oho. Ko kina so Hafiz ya raina ki?" Da sauri na sake girgiza kaina ina hararar Hafiz ɗin da ke ƙumshe dariya. Tashi ne na nufi ƙaton firij ɗin dining room. Ruwa na ɗauka da lemu na sa a tire da na ɗauko a kicin. Sai glass cup mai kyau. Ni sai ma na ji abun bambara ƙwai. Wai namiji da suna Hajara. Haka dai na daure don ba zan taɓa iya bijire ma Yaya Musaddiƙ ba. A daidai lokacin da Samra ta shiga wajen shi, sun shiga wata duniyar ta daban. A nan falo Mama Balki ce ta iso domin gaishe da baƙi. Cikin fara'arta da kazar-kazar ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Amsawa su Musaddiƙ suka yi. Dama ransu fal tunanin ganin wannan uba-uban ƙaton gida, amma ba su ga giccin kowa ba, sai masu aiki maza. Ɗagowa suka yi su duka a tare da nufin gaishe ta. Kawai sai ta ja birki da uban sauri har tana buge ƙafa da kujera. Kallon Musaddiƙ take kamar za ta cinye sa da idanuwanta, jikinta sai rawa yake yi. Sai kuma ta sake mai da kallonta ga Hafiz shi ma, sai kawai gani suka yi ta fashe da wani irin kuka tana faman jan jikinta baya. A ruɗe duk suka miƙe suna tambayar ta lafiya? Me ke faruwa? Sam ta gagara ba su amsa. Sai sake cin tuntuɓe da ta yi da kafet. Hakan ya sa ta tafiya gaba ɗayanta za ta faɗi ta baya. Suka hau salati da nufarta su duka biyun suka tare ta a tare. Cak Mash ya dakata daga yunƙurin sake mai da lips ɗinsa da yake saman na Samra. Ita ma sai ta buɗe nata idanun da sauri, duk suka kalli ƙofar. Don su dukansu sun ji salatin su Hafiz ɗin, kasancewar da ƙarfi suka yi. Kallon ta yi ita ma ta kalle sa, sai kuma a hankali ya zame hannayensa daga jikinta, ya ɗaga gaba ɗayanta ya sauke daga saman miro ɗin da ya ɗaura ta. Zan nufi ƙofa da sauri ya riƙo ni. Fuska na maraice masa kamar zan yi kuka. Sai ya yi min nuni da gyalena da ɗankwali da ke yashi a ƙasa. Gyalen kawai na ɗauka don hankalina ya tashi. Kada wani ya cutar min 'yan uwa fa a gidan nan. Da wallahi sun ga ainihin baƙin halina. Don sai na gallabi kowa da kowa har uban gayyar tasu ba zan bari ba. Daidai ina isowa falon suke ƙoƙarin zaunar da Mama Balki a kujera. Sai na yi turus ina kallon su. Ruwa Yaya Musaddiƙ ya bata. Yayin da Hafiz da ya juyo ya ganni yake sanar min abin da ya faru. Da sauri na nufi Mama Balki. Zama ne a kusa da ita cikin damuwa ina tambayar ta me ke faruwa. Daidai nan ya fito shi ma sanye cikin baƙar jallabiya da ta yi masa wani masifar kyau. Muna haɗa ido na kauda nawa da sauri. Mama da ke kallon sa ita ma fuskar ta share-share da hawaye. Ta nuna masa Yaya Musaddiƙ. "Alhaji ƙarami, don Allah kalla bawan Allah nan. Kalla yanda yake tsananin kama da babanku. Inda a ce mutum na mutuwa ya dawo da ƙuruciyarsa, babu abin da zai sa ba zan dage Abdulwahab ba ne ya dawo, Alhaji ƙarami." Shiru kamar ba zai ce mata komai ba, sai kuma ya ɗan nisa a hankali tare da kaiwa zaune cikin kujerar da ke facing ɗinta. Zaman ƙafa ɗaya kan ɗaya yana mai kwantar da kansa a jikin kujera tare da lumshe idanuwansa.
A haka ya furta, "Please Mama, relax, wannan ba Baba ba ne, don Baba ya tafi ya bar mu tafiya ta har abada." Ɗagowa ya yi da kansa ya ɗan zuba mana idanu mu duka, sai kuma ya sake furzar da iska kaɗan yana ɗan mana nuni da Mama Balki. Wannan matsayin uwa take a gare mu mu duka. Ban sani ba ko kun san Baba yana da mata a zamansa na Lagos, har da yarinya ɗaya. Ita ce wannan. Da sauri Yaya Musaddiq ya kalla Mama, sai kuma ya juya ya kalla Mash ɗin. Sake gyaɗa masa kai ya cikin lumshe idanuwansa. Tabbacin haka ɗin ne. Ni ko da Hafiz a ruɗani muke kallon su. Gwara ma ni dama na jima da wannan al'amarin a zuciya. Sai kawai muka ga Yaya Musaddiq ya duƙar da kansa yana hawaye. Kafin ya miƙe a hankali ya je gaban Mama Balki ya tsugunna. Hannunta ya kamo cikin nasa, hawaye na ci gaba da masa gudu a fuska ya furta, "Allah na gode maka da ka saka ina da rabon ganin wannan rana kafin na bar duniya. Don Allah Mama ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Tun daga ran da na san kaina tare da labarinki a wajen Gwaggo Gudidi, ban taɓa fashin addu'ar Allah ya sa kafin na bar duniya na haɗu da ke da 'yar uwarmu da aka ce tana tare da ke ba. A dalilinki sau biyu ina zuwa Lagos bayan na tuhumi iyayena akan kuskuren da suka yi. Suka nuna min nadamarsu su ma, sai dai don ba su san ina za su gano ki ba su ma, shi ya sa suka ci gaba da zama da damuwar a rayukansu. Tabbas Mama an cutar da ke, mu ma kuma an cutar da mu, tunda da mun san ki na tabbatar ba za mu yi kukan rashin iyaye a duniya ba. Don Allah Mama ki yi haƙuri, ki yafe ma ahalinmu, kada haƙƙinki ya ci gaba da hana su kwanciyar hankali a rayuwarsu. Kuskure ne suka yi a wata gaɓar da mu kanmu ba mu tsira ba, don mu ɗin ma komai sai da ya kwaɓe tsawon shekaru tsakaninmu da su, babu wani jituwa, sakamakon amsata da ƙanin mahaifiyarmu ya yi, ya riƙe bai bar musu ba. Duk da dama tun rasuwar mahaifiyarmu ita Samra da Hafiz suna a hannunsa ne, to ni ma sai ya ce zan koma hannunsa, amma suka nuna ba su amince ba. Su ma su Samra sai a dawo musu da su. Kowa ya fahimci gadon da aka bar mana suke mawa, shi ya sa dangin mahaifiyarmu suka dage shi ne aka yi rabuwar tashin hankali, suka manta da mu. Sai daga baya na yi ta bibiyarsu har komai ya daidaita. Zan ma iya ce miki dawowarsu gare mu sosai-sosai lokacin amsar kuɗin auren Samra ne, kuka ya ci ƙarfinsa. Mu ma kukan muke ni da Hafiz sosai. Haka ma Mama kuka take har tana siƙewa. Sai da ya mana magana cikin gyaran murya sannan kowa ya ɗan tsagaita. Cikin yanayin sannan na rashin son hayaniya ya furta, "Kuka ba shi ne alama ta godiyar Allah ba. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ku fuskanci wanda yake a yanzu ita ce rayuwa. Ya kamata bayan Magrib ita ma Falak ku je can don ta gan ku, tunda tana fama da kanta ba za ta iya ta zo nan ba, ga shi babu wani lokaci, shi Musaddiq zai wuce gobe insha Allahu." Duk mun gamsu da zancensa. Yayin da Mama ke jinjina kai ta ce, "Alhaji ƙarami, dama ka san inda suke kenan, shi ya sa ka auro Samra?" Ɗan luye da idanuwansa kamar abin dole ya saki murmushi. Babu wanda ma ya zaton zai amsa a cikinmu, saboda yanda ya jima bai ce komai ba. Sai kuma ya ɗan furzar da iska cikin sauke numfashi. Kansa ya girgiza a daƙile ya furta. A farkon ganina da ita ban san ita wace ce ba, ban kuma taɓa kawo wani abu game da ita ba. Sai dai sunanta ya ɗan so ya ja hankalina har ya tuna min da Baba a ranar. Abubuwa ne da yawa suka faru da suka alaƙanta wannan auren Mama, don har ga Allah ni ban je da nufin ɓata mata aure ba, ni na aure ta ba. Kawai na hana wancan ne don na kuɓutar da ita daga halin banza na mahaifiyarsa, sai kuma uncle nata ya ce ya bani. Na so kawo musu uzuri da dalili, sai kawai na ci karo da fuskar Musaddiq ni ma a lokacin, shi ne kawai na ce na amsa. Bayan bari na wajen kafin a ɗaura auren na saka aka min bincike, shi ne na gano su ɗin yaran Baba ne. Sosai kowannenmu ke jinjina iko da hikima ta Ubangiji. Hafiz da bai fahimci komai ba a zancen ya yi tambaya.
Ni ce na masa bayani. Sai kawai ya hau murna wai mu ma ashe muna da mama. Abin da ya yi ɗin ne ya saka mu darawa mu duka, hatta shi uban gayyar. Ina kallon sa yanda ya ɗan murmushi daidai yana miƙewa. Ciki ya koma ya bar mu a nan da Mama. Ai ko sai labari ya ɓalle a tsakaninmu, don Mama wayayyiyar mace ce mai kuma tsananin kirki da dattako. Fita ta yi, sai ga ta ta zo da Malam Baba, mahaifin Hayatu kenan, mijinta kuma a yanzu, aminin mahaifinmu. Shi kansa ya shiga mamaki matuƙa, ya kuma yi farin ciki da ganin 'ya'yan amininsa, duk da ya jima zuciyarsa na masa waswasi a kaina ashe, shi ya sa tun ranar farko da ya gan ni a gidan yake kallo na, don duk da ba na kama da babanmu, gaba ɗaya komai na na mahaifiyarmu ne, idan ka cire ɗan duhun da nake da shi, don mahaifiyarmu fara ce tas, su Yaya Musaddiƙ duk sun ɗauko farinta, amma kamannin Baba. Maganar aure kuma da ke a tsakanina da Mash ya sani, Hayatu ya faɗa masa dama. Ganin har magariba bai sake fitowa ba muna ta hirarmu da Mama a falo, Yaya Musaddiƙ ya yi min nuni da hanyar bedroom ɗinsa cikin hikima. Ji na duk kunya ta gama kama ni, sai dai ba zan iya Musa masa ba, don haka na tashi sumsum na wuce. Yanzu kam ban tsaya nokin ba na murɗe handle ɗin ƙofar a hankali na shiga, kaina a ƙasa, don har yanzu ina jin nauyi da kunyar abin da ya faru a tsakaninmu ɗazu. Bayan sallar magariba Hayatu da kansa ya zo ɗaukar mu, ogan nasa bai dawo ba, amma tun da shi ya ce za mu je dama sai ban damu ba. Na shirya tsaf cikin atamfa riga da siket a kayan da ya kawo min, ni da Hafiz da Mama a baya, Yaya Musaddiƙ da Hayatu a gaba. Yanda na ga bakinsa ya ƙi rufuwa saboda farin ciki, na san Mama ta gaya masa komai ko mahaifinsa. Na yi matuƙar mamakin ganin ƙayataccen gidan da shi ma yake a ciki, sai na sake yarda da batun Mama Balki da ta ce, su suna zaune a Mash Mansion ne kawai, saboda Ummi. Shi ne gaba muna biye da shi. Sosai ta ciki ma gidan ya yi kyau da tsaruwa. Sai da muka zauna ya ƙwala kiran mai aikinsu, wata 'yar budurwar yarinya ta fito. Gaishe mu ta yi sannan ya ba ta umarnin kawo ruwa da abinci, shi kuma ya yi sama. Babu jimawa sai ga shi ya fito riƙe da kyakkyawar matashiya. Gaskiya za ta iya girmata ko da shekara 3 ne. Da ƙyar take tafiya saboda cikin jikinta da ya yi girma sosai, duk da fuskarta ta ɗan yi fushi irin na masu ciki, hakan bai ɓoye kamanninta da Hafiz ba. Yanda muka zuba mata ido haka ita ma ta zuba mana nata. Lokacin da suke isowa gab da mu, jikinta har rawa yake yi. Haka ta dinga bin mu ɗaya bayan ɗaya da kallo, kafin ta maida kan Mama da ke kallonta ita ma fuskar ta ɗauke da murmushi. Cikin langaɓar da kai ta ce, "Mama, ina ji a jikina su ɗin jinina ne, don Allah Mama kada ku ce da ni ba haka ba ne ba. Yaya Hayat ya ce ba zai faɗa ba sai dai na gani da idona." Murmushi muka yi mu dukanmu, kafin Mama ta gyaɗa mata kai. "Tabbas su ɗin jininki ne Falak, ga babban yaya Musaddiƙ, sai Samra nan ƙanwa, sai auta Hafiz." Kuka ta saki a hankali idonta a kanmu, mu duka ta ce, "Wallahi yaya kamar Baba, suna kama sosai." Ta faɗa tana sake fashewa da kuka mai ban tausayi. Gaba ɗaya muka miƙe muka rufu a kanta. Yaya Musaddiƙ akwai son 'yan uwansa. Tuni ya janye ta daga jikin Hayatu ya kama ta ya zaunar a kujera. Gabanta ya durƙusa cikin lallashi yake mata daɗaɗan kalamai. Sai ta fara dariya ga hawaye. Ganin haka ni ma na zauna a kusa da ita, na shiga share mata hawayen nata. Sai ta haɗa mu ta rungume tare da miƙa wa Hafiz hannu, alamar shi ma ya zo. Ta ɗayan gefen ta ya zauna shi ma muka haɗe kai waje guda. Muka bar Mama da Hayatu 'yan kallo. Mun jima a haka kafin Mama su dinga lallashin mu. Sallar isha'i da ta gitta ya sa mu miƙewa. Mazan suka fita mu kuma muka yi a nan gida. Ko da suka dawo sabon babin hira muka buɗe. Yaya Musaddiƙ da Mama na ta ba mu labarin Baba. Don Hayatu fita ya yi wai Mash ya kira shi akwai inda za su je. Ban yi mamaki ba, don su kam ko aljanu haka suka gansu suka bar su, saboda shegen yawonsu. Sai na ji tausayin Falak ya kama ni.
Haka take haƙuri, ke ma haka za ki yi haƙurin, zuciyata ta ayyana mini.
Humra original humra, wato Nurul Kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko, mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da ya yi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta, wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta, tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan Nurul Kalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, yar uwata, garke ma cuce oga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan Nurul Kalbi da kika gani, wannan humra ta Nurul Kalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku shafa ta. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi, sai ya tashi. Da zaran ya so suna ƙanshin ki, sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta Nurul Kalbi, yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta, zaki karanta Malakin Nasu kafa bakwai, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba, sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna. Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a makalkale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta Nurul Kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.